Na sanar da dukkan jama'ar Kano cewa wannan lamari wanda aka yi bincike a kansa aka ba da rahoto a yau ya sosa zukatan jama'ar Kano matuƙa sosai. Kowa ya, mutane da dama, ƙungiyoyi, al'umma ɗaiɗaiku, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. Wasu masu kyau, masu ma'ana, wasu na son rai, gashi nan dai. To idan ana gudanar da harka ta jama'a, to ba a gaggawa yanke hukunci. In za a yanke hukunci sai da hujja. Abin da yake kuma mutane suke ganin gashi a bayyane, to wataƙila akwai abin da yake a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa. Idan ba an kaɗo shi ka yi ba, ba za ka samu damar yadda za ka yi gyara a wannan lokaci ba da kuma nan gaba. Shi yasa gwamnati ta ce bari ta ɗebo waɗannan ƙwararru, haziƙai, masana, masu gaskiya, su bincika mata wannan al'amari, su gaya mata menene yake akwai, me kuma ya kamata a yi. Alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Nan kwamiti ƙarƙashin jagorancin Barista Aminu Hussein, mai ba gwamna shawara akan harkokin shari'a da bincike, ya yi aiki gagarumi mai ma'ana, mai muhimmanci, ya kuma ba da shawarwari wanda cikin sa'an nan da muke ciki, in Allah ya yarda, wannan ofis na za mu duba, za kuma mu gabatar da shi ga mai girma gwamna domin ya ba da hukuncin aiwatar da rahoton da wannan babban kwamiti ya gabatar. Da girma ciyaman, na tabbatar maka, na tabbatar da mutanen jihar Kano, jama'ar jihar Kano masu girma, masu biyayya, cewa cikin wannan sa'a da muke ciki, babu ko kokanto wannan rahoto zai tada mai girma gwamna domin ya duba ya kuma ɗauki matakin da ya dace akan shawarwarin da kuka bayar. A ƙarshe, na gode muku ƙwarai da gaske da sadaukar da lokutan ku da kuka yi wannan aiki mai matuƙar muhimmanci. Na kuma kira ga al'umma jihar Kano baki ɗaya, maza da mata, yara da manya, cewa mu ko da yaushe gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf a buɗe take ƙofarta don karɓar shawarwari na yadda za a inganta rayuwar jama'a, yadda za a bijirar da ayyukan ci gaba a wannan jiha tamu mai albarka. Abin da muke roƙon al'umma shine kullum a ci gaba da addu'a da zaman lafiya, a zauna lafiya, a kuma lura da ɓata gari. Duk inda aka gansu, to kar a yi sanyi, a sanar da gwamnati, a sanar da jami'an tsaro. Kar a yi abin da cewa ai na gani amma ban tsammanin haka yake ba. Duk abin da ake da shakku a kansa, to a ba da rahoto. Lokaci ne na da Kano, jihar Kano take fuskantar barazana da yawa ta ɓangarori da yawa. Ana buƙatar taimakon jama'a da gudunmawarsu wajen daƙile duk wata fitina da za ta tashi a jihar Kano. Muna godiya, muna godiya, chairman. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya ku, Allah kuma ya ba ya ƙara mai girma gwamna lafiya da basira ta yadda za a yi mulkin al'ummar jihar Kano bisa adalci da kwanciyar hankali.